Ina ba kai magana a ƙara shi ba yanzu. Wahala ne mutum ya ta tura bakin shi can ba. Wahala ne ka ta tura bakin.
Na bai yi wannan kawai. Na ga zai ba ta wahala kawai sai in dinga yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما، إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله، فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من أخلص له قلبه وانجابت عنه أكدار الشرك واصطفى، وأقر له بالرق العبودية واستعاذ به من شر الشيطان والهوى، وأتمسك بحبله المتين المنزل على رسوله الأمين محمد خير الورى وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، نحمدك الله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum assalam.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, wanda bisa kaddarawarsa da amincewarsa da yarda muka ga kawunanmu a daidai da waɗannan sa'o'i na yanzu, sa'o'in yammacin ranar Lahadi ko? 12 ga watan Ramadan, daidai da shekara ta 1447 daidai bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga barin Makka zuwa birnin Madina. Allah ya ara mana lokaci ga mu a farfajiyar wannan masallaci na Masjid Rahman daga nan garin Mina. Ba dan kuma ba mu a wannan wuri sai dan karanta abin da ya sawwaka daga gare mu na wasu ayoyi daga littafin Allah mai girma, gwargwadon iyawa, domin ɗan adam baya wuce gwargwadon iyawarsa. Tare da mu akwai zubdatut tafsir Fathul Qadir na al-Imam Ash-Shawkani wa rahimallahu shaykha.
Amin.
Kuma muna cikin suratul Ankabut, aya na 8 ne ko na 9?
Aya na 9.
Za mu tashi aya na 9.
Na 10.
10 ko?
Na 10 mai.
Za mu tashi aya na 10.
11. 11.
Na'am.
11.
To, aya na 11 kenan. A dai wannan sura mai albarka, suratul Ankabut. A jiya mun kai ƙarshen tafsirin wal ya'lamanna Allahu allazina amanu wa la ya'lamanna al-munafiqin.
Ita za mu tashi.
Mun yi ta.
To na mu qala alladhina, aya na 12.
Za mu tashi
12.
Wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Tayyib. Kafin mu ci gaba da karanta abin da ke cikin Fathul Qadir, za mu fara da tafsirin nan mafi koli-koli wanda har yau ba a yi tafsiri wanda ya kai shi balantana wuce shi ba a duniya. Shi ne tafsirin Jami'u Bayan Ilmi ko Jami'ul Bayan an Tawil Ayatul Qur'an na al-Imam At-Tabari. Allah ta'ala ya ji kanshi.
Amin.
Idan kana son fassara kowace aya, ka fassara ta akan al'asar wanda ya zo daga magabata, ko ka samu hadisi akan fassara aya ko fassarar sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka koma wannan littafi. Da haka yana da kyau mu ɗauko ma'anar ta bayyana game da wannan aya ko bayanin wannan aya a wannan littafi kafin mu koma zuwa ga tafsirin da muke bibiya. Ita timmul fa'ida. Al-Imam at-Tabari ya ruwaito ko ya kawo ruwayoyi dangane da abin da wannan aya take nufi ko ake nufin ta da shi. Allah ya ce wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum Allah ya ce wa ma hum yahmilun minani Wa ma hum bihamilin min khatayahum min shay innahum lakazibun.
بحاملين.
Kafirai suka ce, suna faɗawa wayanda suka yi imani bayan Allah talakawa, wayanda suna ganin suna ƙarƙashin su, suna ganin sun fi su komai, sun fi su wadata, sun fi su menene. To ka san shi sha'anin imani ba girma ba ne, ba shekaru ba ne, ba wayo ba ne, ba wadata bace. Shari'a ta Allah ce. Sai bawa ya gane ubangida bai gane ba, sai ɗa ya gane uba bai gane ba, sai ɗiya ta gane uwa ba ta gane ba, sai mabiyi ya gane shugaba ya ɓata. Shi al'amarin imani al'amari ne na Allah. To talakawan da suke birnin Makka sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da Allah. Wannan yasa waɗanda suke shugabanni a garin Makka ko suke ganin su kansu manya, kamar za su yi musu dubara ko wayo, ko dai su yi musu dungu. Da haka sai suka ce wa masu imani, ittabi'u sabilana, ku bi hanyar mu, ku bi tafarkin da ku ga muna kai. Tafarkin da suke kai kuma tafarki ne na kafirci, tafarki ne na shirkanta Allah da wasu ababa. Amma suka ce masu imani maraunana, ittabi'u sabilana, ku bi tafarkin da ku ga muna kai. In kuka bi wannan tafarkin, ko da wani abu ya faru nan gaba, ma'ana ko da wani abu zai faru a kiyama, kar ku damu. Wal nahmil khatayakum, za mu ɗauke laifukan da kuka yi. Kaga wannan ita ce aqidar Kiristoci, wai Annabi Isa in ya dawo zai ɗauki zunubin su. Ko ina zai kai shi ba mu sani ba. To kafiran Quraysha suka fara wannan ɗabi'a. In kuka bi hanyar da muke kai, za mu ɗau da in wani abu ya faru ko zai faru, za mu ɗaukake muku nauyin hakan, za mu ɗauke laifukan ku gaba ɗaya. Amma sai Allah ya ƙaryata su cewa ma hum bihamilin min khatayahum min shay. Allah ya ce ba sa iya ɗauke laifukan su da komai, ko da mithqal zarratin ma ba za su iya ba. Innahum lakadibun, Allah ya ce wallahi makaryata ne su. Mun gane wannan da kyau. To al-Imam at-Tabari sai ya ce, yaqulu ta'ala zikrahu, Ubangiji ta'ala ya faɗi ambatansa, sai maimaita wannan aya. Wa qala allazina kafaru billahi, ya ce wa'anda suka kafirce wa Allah min Quraish, daga cikin kafiran Quraishawa a garin Makka, sai suka fara lil ladzina amanu billahi minhum, dangane da wa'anda suka imani da Allah daga cikin su, suka ce musu mi abin da suka faɗa musu, ittabi'u sabilana, ku bi tafarkin da ku ga muna kai, bai tafarkin kafirci. Yaqulu, yana cewa, qalu, suka ce, kunu ala misla ma nahnu alaihi min at-takzib al-ba'si ba'da al-mamat. Da Allah ka ji wannan zancen. Suka ce wa marauranan musulmai, kunu, ku kasance, ala misla ma nahnu alaihi, bisa ga kwatankwacin abin da muke kai ɗin nan da kuka gani a yau, minat takzibi bil ba'si, na ƙaryata kiyama. Musan Muhammad ya ce za a yi kiyama, mu mun ce ƙarya yake. To ku zamo tamkar yadda muke kai. Alba'su ba'da al-mamat, tashin kiyama bayan mutuwa, Muhammad ya faɗa mun ce ƙarya yake yi, ba wata mutuwa, ba wani tashi bayan mutuwa. Wa juhudul sawabi wal iqabi ala al-amali, na musun sakayya ko azaba akan ayyukan da mutane suka aikata. Su abun da suke cewa su kafiran Quraishu, babu wani tashin kiyama bayan mutuwa, babu wani sakamako akan ayyuka, ba wata azabar da za a yi. Da haka suka kira rauranan musulmi cewa ku zamo kamar yadda muke, ku kasance tare da mu. Wal nahmil hatayakum, za mu ɗaukake laifukan ku. Ya ƙule, yana cewa Qalu, suka ce marawanan musulmi, fa innakum, lallai ku, in ittaba'tum, in attaba'tum sabilana, in kuka bibiyi tafarkin da muke kai, in kuka bi hanyar mu, fi zalika, cikin abin da muke faɗa muku ɗin nan na ƙarya ta kiyama, wa bi istum, aka tayar da ku gobe, min ba'dil maut, mamati, bayan mutuwa, wajawaztuhum ko wajawaztum, aka ce za a saka muku alal a'mali, akan ayyukan da kuka aikata a gobe. To fa inna natahammalu al'asamu hadayakum, mu za mu ɗauki nauyin wa'annan laifukan da kuka aikata hina izin, a wannan lokaci in an je kiyama. Kafiri bai san menene kiyama ba, ranar da kowa take taka yake, amma suka ce wai in an bi su an je kiyama, laihin da suka zo da shi in ma ya zama laifi kenan a wurin su, su za su ɗauki laihin. Wato kamar suna cewa za mu kare dukkan abin da ya taso, ko da an nufi a yi muku azaba, za mu kare ku, za mu tseratar da ku. Wanda shi ne abin da suke nufi, wanda ya fi ƙarfinsu. Kaga wannan ruɗu ne suke kawowa da rikici ga waɗanda suke imani raunana. Sai ma ce wa binahu allazi qulna fi zalika, bisa ga kwatankwacin abin da muka faɗa a cikin wannan al'amarin. Qala ahlut ta'wil, ma abuta fassara sun ce zakara man qala zalika ko zikira man qala zalika, an ambaci wanda ya faɗi irin wannan zancen, sai ya ce haddathni Muhammad ibn Amr qala haddathana Abu Asim qala haddathana Isa wa haddathani al-Haris qala haddathana al-Hasan qala haddathana Warqa, sai ce jami'an an abin na ji. Dukkan waɗannan da muka ambaci sunayensu da aka rawaito daga gare su, dukkan su daga abin na ji. Abin na ji an Mujahid, daga Mujahid. Mujahid dan makaranta Abdullahi dan Abbas, wanda malaman tafsiri suka ce idza ja'aka tafsiru an Mujahid fa hasbuk, in dai tafsiri ya zo maka daga Mujahid to ya ishe ka. Kamar da ya ce na karanta tafsirin Qur'ani a gaban Abdullahi dan Abbas tun daga Fatiharsa har ya zuwa Nasi, ma'ana min gilafihi ila gilafihi, daga farkon Qur'ani har zuwa ƙarshe. Yace na yi haka ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba. Yace na maimaita duk ayar da muka zo akai sai na tsaya na tambayi malami ne Abdullahi dan Abbas, menene Allah ke nufi da wannan aya? Ba tafsiri na wasa ba. Yace har so adadi yana karantawa a gaban Abdullahi dan Abbas, ya sauke ya dawo a sake bita, ya sake komawa. Yace ina tsaye da malami na in tambaye shi ko wace aya mai Allah ke nufi. Da haka malamai suka ce duk lokacin da ka ji an ce Mujahid ya ce, kamar Abdullahi dan Abbas ne ya faɗa. Kuma Abdullahi dan Abbas kowa ya san tafintan Qur'ani ne cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan riwaya shi Mujahid ya ce ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum innan qala, ya ce qawlu kuffarun Quraish, ya ce zance ne da kafiran Quraish da Makka, a garin Makka, liman amana minhum, ga duk wanda imani cikin su. Ya kula yana cewa qalu, suka ce la naba'asu nahnu wala antum, ba wani tashin da za a yi, mu ba za a tashe mu ko mun mutu, haka kuma ba za a tashe ku ba. Kaga wanda ke da raunin imani sai bi su. Da haka fattabi'una, ku bi mu, in kana alaikum shay'un fa huwa alaina, in dai a wani abu ya kasance akan haka na za a yi kiyama, za a tashi kuma za a auna ayyuka ko za a yi hisabi ko kuma a ce azaba, to laifin na kanmu, wa ku mu da abun mu za mu kare. Kaga ba san waye Allah ba. Da sun san waye Allah da ba su faɗi wannan magana ba. Kaga wannan wauta ce ba ma ƴan karama ba. Da ma karka yi mamaki a al'ummar mu a yau da nake magana da ku.
A kwanakin duniyar yau ɗin da akwai wayanda ake suke da irin wannan wauta. Na taɓa jin wani cikin malaman sufaye yana cewa duk wani ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani ya gafarta masa. To da Allah yanzu bari in tambaye ka, da Allah wannan gafarar da kake magana, shin Allah ne ke da ita shi yake yi ko Shehu Tijjani? Ya kamata kai wato ka tsaya kai tunani. Kuma wallahi waɗanda ake gaya ma hakan sun yadda. Ka san idan mutane suka yi da malami ko ƙarya ya sharara sai su ɗauka. Galibi haka mutane musamman jahilai al'awwa. In ba haka ba ya za a yi wani mutum ya ce maka wai ya gafarta maka yadda shi yake da gafara? Shi kansa ma bai san yadda za a yi ba. Wallahi tallahi bai san matsayinsa ba. Kuma abin da nake cewa a irin wannan munasaba, duk wanda ya ce zai baka aljanna, zai baka aljanna, to don Allah ka roke shi baka duniya ka dan lasa kafin a je can. Ai ina jin duniyar za ta fi sauƙi ko? Duk wanda ya ce zai baka lahira, ki ta ana ga ta mala dan fara ba da duniyar nan dan more. Ka gani in zai yi. Yau shiga mutane cikin talauci ba ku iya fitar da su daga ciki ba, ga su da bukatu suna cikin ɗarika ɗin, ga bukatu gabansu, ba ku iya wadatar da su, ba ku iya biyan bukatunsu ba, amma kuna musu alƙawarin aljanna. Wannan wace irin yaudara ce? Wani malami bai je tara mutane, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, da ya gama sai ya ce to wannan ɓangare daga nan zuwa haka duk an gafarta muku, ku ko nan ku yi hankuri sai wata rana. Ka ji maganan banza. Wai sai ya dawo. To in baka dawo ba, don Allah in bai dawo ba, jiya za a yi. To kaga irin waɗannan abubuwa ne idan muka faɗa muka ce ba daidai ba ne, sai mutum ya ce wai an zage shi. Ba maganan zagi ciki. Ko ma mu zage ka ko mu zage ku, mu karu da mi. In maka ƙarya da mi zan karu? Nawa za a bani in na maka ƙarya, na cutar da kai, na faɗa abin da ba daidai ba ne. Amma muna gaya muku waɗannan maganganu kuskure ne. Ba mai gafara in ba Allah ba. Ko annabi bai iya gafara, annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya gafara, dan ba hannunsa take ba. Inna Allaha ghafurur rahim. Amma ka dubi wauta. Can kwanakin baya ma akwai shi a rubuce. Da yawa wasu sun ɗauka gaskiya ne ko sun ɗauka abun haka yake. Shehu Tijjani yana da aljihu wanda in ranar tashin kiyama zai aljihun zai ɗauki mutum 70,000. Aiko aljihun nan ya kai aljihu 70,000. To ko tirela tana ɗaukar mutum 70,000, tirela balantana aljihu, wani irin aljihu ne wannan? Kuma da yawa mutane sun yadda wai a 70,000, kuma Allah ɗin za a wa su mogali a kiyaman, a ɗauka a sa mutum 70,000 a kai su aljanna a dawo a sake ɗiba. Duk Allah bai sani ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Wallahi tallahi na ji kunne na ya ji mini, kuma na ina da ma filin ɗin da shahasiyar wanda ya wannan magana. Ya ce in an je tashin, in an yi kiyama, da Allah zai ce tafi aljanna, sai Tijjani hiliko ce kai wuta za kai, ce wallahi wuta za shi nan. Jama'a yanzu me ya kamata mu ce mai? Mai wannan magana me ya kamata a ce mai? Mu ce kar Allah ya kai shi ko mu ce Allah ya kai shi? Cewa ku yayi da Allah zai ce shiga aljanna, Shehu Tijjani hiliko ce kai, ko Shehu Ibrahim ya ce kai tafi wuta za kai, ce wallahi wuta za shi nan. Unzur kayfa yajri al-hawa li ashabihi. Ka duba mu yadda son rai, son zuciya ke gudu da bashi. Ka ku san wuta? Hai, ka san wuta kuwa? Shi wannan mai magana yake cewa wallahi da ya tashi bai ji an ce Shehu Tijjani ya yi sallah ba, da bai yi sallah ba. Saboda tsabar shi Shehu Tijjani. To.
Yanzu tun da ka tashi da ka tashi baka ga Shehu da ba Shehu Tijani bai ci ayi sallah ba, da ba kai sallah ba. Yanzu da Allah Shehu Tijani wane ne babba a wajen shi? Waka umarni da sallah? Shehu Tijani ko Allah? Ba Allah ya umarni da aqimu salata ba wa atu zakka. To amma ya ce da ya tashi a tashin sa bai ji Shehu Tijani yayi sallah ba, da bai sallah ba. Kaga yanzu ba Allah yake bi, wa yake bi? Shehu Tijani. Kuma ya ce da bai ji Shehu da bai samu labarin Shehu Tijjani ya ce ai zakka ba, da shi bai yi zakka ba. Kaga addinin sa Shehu Tijjani. Allah shi ya umarni da ai sallah. Amma kace da wani dan adam inda baka ji an ce ya ba da baka yi ba, yanzu kaga ba umarni Allah kake bi ba. Allah bai sai ya umarni ka bi ba. Wannan maganganu wallahi mun ce za mu yi ta ɗauko su, za ka ga kamar ƙarya ne, kuma suna nan birjit ya kusa surun masaka. Ga Abdullahi Mai Kano, tsoho tsoho da shi ya ce wai Allah bai yi sai da su. Kai bar ma ya ce in Allah ya yi ɓarna su suke wa Allah gyara. Wai a Ƙur'ani. Ɓarna. Shi ne buɗe baki ya ce sun tsere ma annabi da sallah. Da annabi kwata-kwata sallarsa ba ta wuce shekara 20 da wani abu ba, ko 10 sha wani abu. Shi ko shekara ta 60 yana sallah. Ba mu tsere ba, aka ce kun tsere Shehu. Wai ya tsere ma annabi da sallah. Ya magana ku ce wasu ke zagin annabi, bayan ku kuke zagin annabi. Ya ce manzan Allah ma mutum nawa ya musuluntar. Ya ce shi waɗanda suka amshi musulunci a hannun su kanshi kalmar la ilaha illallah sun fi mutum 10,000 ko miliyan 10 ya ce ma. Amma manzan Allah mutum ne musuluntar. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yanzu ka manta da duk duniya ƙarƙashin da'awar annabi suke, duk duniya tun daga farkon da Allah ya aiko annabi har ana da ƙasa, duk wanda ya musulunci sanadiyar manzo Allah ne. Ka manta da wannan? Kuma ya za mu yi mai gane cewa mutum 10,000,000 sun anshi musulunci a hannunka? A ina? Kai awa, dan wake an supermarket. Kai awa. Wannan ba bakar magana bace ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba cin zarafi ba ne ba. Duk wanda yake so yayi kili, idan kai gogilin zaka gani. Kai gogilin zaka gani. Ka rubuta wannan maganar cewa kana neman wane maganar da wane kaza yayi, kai gogilin zaka gani. Abdullahi Mai Kano ne sunan shi. To jama'a ku yi hattara. Wallahi duk wanda ka bi duniyar nan ka bar manzo Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, kai hasara. Kowaye kowaye, babu wani wanda Allah ya ce in an bihi za a shiryu a rabautu, wallahi duk duniya in ba manzo Allah ba. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu.
وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Shikenan. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi manzo Allah za ku shiryu. Wa ma ala rasul illa al balagul mubin, babu abin da aka dora ma dan sako sai isar da sako ya bayyana. Kawo mini duk duniya na kawo wanda ke da wannan matsayi, duk duniya wanda Allah ya ce in an bihi za a shiryu, kawo. Wannan izgilancin da kuke yi ku bari. Wani ma ya ce in dai kana ɗan ɗariƙar Tijjaniya, in ka shiga kabari ba a isa a ma tambayar kabari ba. Allah ya kai ka mu ga yadda za a kai. Ya ce in ko mala'ika ya gangancin tambayar ka a kabari kamarai bai mari mala'ika. Dai ka san waye mala'ika kuwa? Billahi allazi la ilaha illa huwa. Fiffike ɗaya mala'ika na iya juye, na iya wato daga duk yankin duk Neja gaba ɗaya da fiffike ɗaya kife ta, wallahi in Allah ya sa shi.
Ka kusan waye mala'ika? Wannan ba izgili ba ne. Bai ka ce wai dan ɗari ka ce ba a mai tambaya ba akan me? Manzon Allah ya faɗi cewa akwai tambayar kabari, kai ka ce ba za a maka ba, kai awa. Ni ka taka? Shi Tijjanin ka sayar da aka yi aka kare wurin tambayar. Ka sayar da aka yi aka kare. Jama'a mu yi hattara. Irin waɗannan aƙidu ba su da kyau. Kuma shi jahili bai ganewa. Bai ganewa. To ga wani kauli na biyu, ga wani asar na biyu. Wannan asar din anil Hasan. Qala sami'tu Aba Ma'az, ya ce na ji Aba Ma'az ya kuli hina cewa akhbarana Ubay qala sami'tu Dhakhak yaqulu fi qawlihi ta'ala wa qala allazina kafaru, ya ce na ji Dhakhak. Dhakhak shi ma ɗaya daga cikin almajirin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khususan Abdullahi dan Abbas. Yace to naje yana faɗa game da wannan aya yana cewa wa qala allazina kafaru, kafirai suka ce, ya ce kafirai nan humul alqadatu min al-kufari, jagorori daga cikin kafiran Qurayshawa. Qalu suka ce liman amana min al-ataba, suna faɗawa wanda yayi imani daga cikin mabiya raunana, utruku dina Muhammadin, ya ce ku bar addinin Annabi Muhammadu, ku ƙyale shi, ku bar addinin Muhammadu, ku ƙyale shi, ittabi'u sabilina, ku bi tafarkin da mu muke kai ɗin nan yau. Jama'a na dinana, ku bi addinin mu, ku bar addinin Muhammadu. Wa hada a'ani qawlu, wannan yana nufin maganar Allah da ya ce ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum, suna cewa ku bi tafarkin da muke kai, za mu ɗauke laifukan ku, kurakuran ku za mu ɗauke muku. Malai cewa in kana haraja ma haraja al'amr, duk da cewa maganar an fitar da ita daga wato mafita ta umarni, ba wai umarni ba ne, kamar suna ba su shawara ne cewa muna ba ku shawara ku yi kaza, in kun yi kaza yafi. Wa inna fihi ta'wilun aljaza, ai cikin sa akwai ma'anar fassarar sakamako. Wa ma'anahu ma qultu, ya ce ma'anarsa abin da muka faɗa a baya shine suna cewa in ittaba'tum sabilana, in kuka bi tafarkin da muke kai, amalna khatayakum, za mu ɗauke lahukan ku, za mu ɗauke laifukan in kuka bi. Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay, alhali ba za su iya ɗauke komai ba, su ba zan masu ɗauke komai na laifukan waɗanda suka ce su bari su ga tafarkin su ba. Innahum lakazibun, Allah ya ce wallahi makaryata ne. Ai wa hadha takdhibun min Allah lil mushrikin alqa'ilin allazina amanu. Mala ya ce babu ko shakka wannan takdhibun min Allah ne, ƙaryatawa ce da Allah ya yi musu. Allah ya ƙaryata su. Suwa Allah ya ƙaryata? Takdhiban min Allah lil mushrikin, Allah ya ƙaryata waɗanda suke mushrikai, alqa'ilina, waɗanda suke cewa lillazina amanu, ga waɗanda suke imani da musulunci, da imani da Allah da manzansa, suka ci musu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum, ku bi tafarkin da muke kai, ku bi addinin mu, za mu ɗaukake muku laifukan ku. Ya ƙulu jalla sana'uhu, amma Ubangiji wanda yabansa ya girmama ya ɗaukaka yana cewa wa kazzabu fi qablihim, wa kazzabu fi qawlihim bi zalika lahum, sun yi ƙarya cikin abin da suke faɗa ma masu wato mumune masu imani raunana. Ma hum bihamilina min athami khatayahum, ai su ba su zama wa'ina za su iya ɗauke laifuffukan wa'annan mutanen ba, min shay'in, cikin komai ma ba za su iya ɗaukewa ba. Wa innahum lakazibun, wallahi makaryata ne su, fi ma qalu lahum, cikin abin da suka faɗa masu imani, wa wa'adu, cikin abin da suke musu alƙawari da shi, min hamli khatayahum, na za su ɗaukake laifukan da suka yi. Hum in hum attabi'uhum, ko in ittabi'uhum, idan suka bi su.
Wallahi ƙarya suke. Da haka ya jama'a, duk mutumin da yake cewa wai zai iya cetonka in an je gobe, zai iya shigar da kai aljanna gobe, wallahi ƙarya yake. Nan ka sanna an sha raba makullin aljanna, makulli fa mace zo da wato da ƙarfe ki ɗin iska, wai ya rarraba wa mutane, wai duk wanda ya baya ba shi ki ɗin aljanna. To ce maka aka yi aljanna da ki ake buɗe ta? Kai baka san mabuɗin aljanna ba. Wa ya gaya maka da ƙarfe da makulli ake buɗe aljanna? Ai makullin aljanna shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In dai ka riƙe wannan kalma da kyau, ka bita, kai yi aiki ne, to ita ce mabuɗin aljanna. Aljanna ba ta da kin da ake sawa ana kirkir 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 wai za a buɗe. Wa ya gaya maka ba a buɗe aljanna ma da kafin ƴan aljanna su shigo, wa futihat abwabuha, an riga ko alhali an buɗe ƙofofin gaba ɗaya. Ai girmamawa ne idan yau kai yi bako aka ce to ga ɗakin bako a kai shi. Girmamawa ta nuna a buɗe ƙofar kafin bakon ya zo, da ya zo shiga kawai zai yi, da sai bakon yana tsaye ana kikir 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 za a buɗe. To ga maka aljanna haka ake buɗe ta? Allah ya ce wa futihat abwabuha, kafin ya aljanna su zo, alhali kuwa wal haliya ne, wawul hal hakika, alhali an riga an buɗe aljanna, shiga kawai za su yi direct. Kai annabi yake cewa yan aljanna, kowane ɗan aljanna ya fi gane, kaga dai gidan bai taɓa shiga ba ko, amma manzo Allah ya ce ya fi gane hanyar zuwa gidansa he da gidansa na duniya. Bai taɓa shiga aljanna ba, bai san gidansa ba, amma in ya kama hanyar tiryan tiryan ba kwana ba kuskure sai gidan direct, saboda hikimar Allah. Da haka duk mutumin da zai maka ƙarya wai ce in ka bi shi zai baka zai tsirar da kai, zai baka mafita, wallahi labari yake gaya maka. Shi kansa bai sai da za a kare ba, shi kansa bai sai da za a kare ba. A daina ruɗar ku. Aljanna ta masu aiki ce. Tilkal jannatu allati uristumuha Bima kuntum ta'malun.
kuntum ta'malun.
Allah ya ce waccan aljannan da ake baku labari muna gadar da ita ne ta dalilin abin da kuka aikata. Wani ne zai maka? Shi fa tsakanin bawa da Allah direct ne, ba indirect. Ko addu'an nan da kaji ana cewa ne ku taimaka mana da addu'a, cewa akai ka taimaka, ma'ana kai ma ka tofa albarkacin bakinka. Amma ba dan Allah baya amsa sai kai addu'a ba kai. Ba wai sai an samu wani wai shi ya fi kusa da Allah sai ya shiga tsakanin wannan bawa da ubangijinsa sannan Allah ya yi. Allah baya yi dan wani mutum. Allah baya yi dan wani. Kan ce maka Allah kamar wani babban mutum ne ko wani basarake ko wani mai mulki a duniya wanda za ka raba sai ka raba ga wane ga wane ga wane ka kai gare shi. Allah ba ɗan adam ba ne. A babin addu'a ma Allah ya ce fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب
Ujibu da
أجيب دعوة الداع إذا دعان
falyastajibu li.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Barakallahu fik. Jama'a ku ji ayan nan da kyau. Ka bibi ayan nan daga farkon ta har ƙarshe ka ga shin akwai wani tsakani. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka roke ka ko suka tambaye ka kai annabi, anni fa inni qarib, in suka tambaye ka game da ni cewa shi Allah ɗin nan shin kusa yake ko nesa, to ka ga musu anni fa inni qarib. Allah ya ce ni ina kusa da su, kuma ujibu da'watad da, ina amsa kiran mai kira idan da ani ya kira ni. Akwai wani tsakani? Kai bawa daga kai sai Ubangijinka. Ujibu da'awata da'i idza da'ani. Allah ce wal yastajibu li, su amsa kira na da nace a kira su akai. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni.
La'allahum yarshudun, da fatan za su shiryu. Wannan aya in ka kanta ta, babu wani tsakanin bawa da Ubangiji, direct Allah ake zo masa, direct ba indirect. Kuma suratul Maida, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Shikenan. To koma Ma'ida, wannan aya ma ka ɗauke ta, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'inda na yi imani, ittaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wabtagu ilayhi wasila, ku nemi kusancin ku ga Allah. Allah ko wani tsakani wabtagu ilayhi, ilayhi jarun wa majrurun ne, wabtagu ilayhi, ku nema zuwa ga Allah, alwasilata, kusanci, wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku ji tsoron Allah da fatan za ku rubuta. Nan tsakanin bawa da ubangijinsa direct, ba kowa tsakani. Da haka duk wanda ya ce maka sai an sawa na tsakani Allah ya yi, ya yi kuskure. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce a hadisin kursi, Allah yana kunyar bawansa ya daga hannu sama ya roke shi ya dawo hannun nan sufuri ba tare da Allah ya amsa masa ba. Allah na jin kunyar haka. In ka ga ba amsa maka addu'ar ka ba, sai dai in ka kare sharadin karɓa, sharadin addu'a kanta. Daga cikin sharadin rashin sharadin da ba a karɓa addu'a, ka roki abin da ba naka ba, cewa Allah ya baka shi. Ba naka ba ne kace Allah shi ya kwato ya baka. Ko kai kana shakka. Amma in kai addu'a to ta cika sharadinta. Sannan in ana addu'a ba a shakka, yaqini ake yi. Manzo Allah ya ce ku roki Allah. Da manzo Allah ya zo kan maganar ruku'i da su da aka tambaye kan ruku'i, shin zai yi ayi addu'a cikin ruku'i? Ce amma ruku'u fa azzimu fihi rabb, wa amma sujud fajtahidu fihi bid-du'a wa qumna an yustajaba lakum. Aka tambaye game da in mutum ya je ruku'i zai iya addu'a, ya ce a'a, addu'a girmama Allah ake kawai, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, wa subuhun quddus rabbuna wa rabbul malaikati wa ruh. Ko Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu. Ga sunan da yawa. Ga sunan da yawa. Duk a cikin ruku'i, amma sujuda maza Allah ya ce ku yi iya ƙoƙari ku yi addu'a. Ta haka liman ya daɗe yana sujuda ka damu. Liman na addu'a ne. Kuma addu'an nan liman yakan sa har da ma wanda ke bayansa in ya san abin da yake yi, amma ba zai keɓance kai ne da addu'a shi kan a matsayin sa liman, tunda jagora ne kuma al'umma ke bayansa. Bai zai ce rab wato Allahumma inni as'aluka, sai dai ce Allahumma inna nas'aluka, yayi jam'i da ku da kuke bayansa. To da ka a sujudan ma kai addu'a, kai yawaita addu'a, kuma annabi ya ce ku sakankance, ku yi yaqini Allah zai amsa muku, ba a kokonto, ba a shakka. Da haka addu'a tsakanin bawa ne da ubangijinsa, ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa, ba a shiga. Ko kaga mutum na barna, karka ce kai wannan mujrimin banza, Allah ma ba zai gafarta masa ba. Ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Wai Bahaushe ce ba a shiga tsakanin mata da wa wai da miji ko. Wannan dai hadisin malam Bahaushe shi ya amfani da hankali, ga mata nan kwance ga miji, kai ka so ka shiga, a kaga ba zai yi ba. To Allah shi ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Wani ya taɓa da haɗa haka, ya ga wani mujrimi ya ce kai, sai Allah ta yi Allah ba zai gafarta mu wannan ba. Sai Allah ya ce man wa man yata'ala alayya, wane ne yake nuna ɗaukaka a kaina? Sai Allah ya ce to na gafarta masa, kai kuma zan azabtar da kai.
Da haka tsakanin bawa da Ubangiji ba a shiga. Wannan kenan. Sannan babu laifi ka ce wane da wane ku taya ni roƙon Allah. Ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne. Ka ce a taimaka maka da roƙon Allah, kana da buƙata iri kaza ko kana da bukatoci, ka bar ma abun a rufe. Ba laifi ba ne. Amma kar ka gitta wani ka ce shi ka sa shi ne tsakani da kai da Ubangijinka, ya zama tsakani don Allah ya yi dan shi. Allah baya yi don wani. Allah bai yi don wani. Allah ya wuce. An gane da kyau? Da sauran lokaci? Ko ci gaba. Karanta aya ta gaba.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم.
Na'am.
وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Kafin mu fassara wannan aya ta gaba, na kawo mana asar ne a cikin tafsirin al-Imam tabari na fassarar ayoyin nan ko ma'anar ayoyin da abin da ya faru, dan ya zama cewa wannan shine mu'tamidi wajen riko da fassarar magabata na gari. To tunda kuma muna bibiyar tafsirin al-Imam Ash-Shawkani Fathul Qadir, to shi ma bari mu bi mu ji abin da malam ya ƙara mana fa'idodi a ciki dangane da abin da shafi fassarar wannan aya. Allah ya ce wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu ittabi'u sabilana. Malam sai ya ce ai aslaku tariqatana, ku shiga ɗariƙan mu. Yanzu ba haka wasu ke cewa ce an baka. Na ji wani ya ce shi in dai ka ya ambata sharuɗin ne na shiga da ya ambata ya ambace sai ce to duk inda kake ma in kana so ya baka ɗariƙan. Duk inda kake in kana so ya baka. To jama'an ma ga tambaya, ku yi haƙuri fa, ba cin mutunci ba ne ko kushi, wallahi ba ɗaya daga ciki. Amma kuskure in ya zo dole in an zo a yi bayanin kuskuren kowa ya yi shi. An tambayi wani abin nan al-Imam Ibn Ma'in, ɗaya daga cikin abin nan abokan Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, game da riwaya. Da wani kuma daga cikin magabata an tambaye su game da riwaya, mahaifinsa yana yi wa riwaya amma yana da rauni wajen riwaya. To sai aka tambaye ta cewa shin ana iya yin riwaya daga babansa? Domin a ka'idar ilimin hadisi idan kana da rauni wajen riwaya akan ba a san a yi riwaya daga gare ka. To shi yana da rauni, kai ka ruwaito daga gare shi, kaga kai ma baka da tabbas kenan ko? To da aka tambaye sa sai aka yi sa'a wannan da ake tambayar sa akan sa mahaifinsa ne fa, ce za a karɓar ruwaya daga wani? Sai shi ya ce innahu dinun, addini ne fa. Suka ce muna tambayar ka za a yi karɓar ruwa gare sai ya ce masa innahu dinun, shi fa addini ne fa wannan, wanda ba san zuciya ba kuma wato wani gani gani a cikinsa. Ya ce innahu da'ifun, mahaifinsa fa na da rauni wajen ruwaya. To shikenan sai gobe bayan sai ce a ai ba matsala, shi musulunci ba ruwan, ba wani koye koye, ba wani koye koye. Yace innahu dinu, addini ne ba. Daka shi musulunci in magana ta zo wacce take da wato take buƙata a faɗe ta a tabbatar da ita yadda take daidai, to babu wani wato babu wani kwane-kwane a ciki, ba wani kwane-kwane. Ni ma nake son ce ma maganar da nake son kawo. Yake cewa wai duk inda kake ya baka ko? Yace duk inda kake in dai ka yarda da sharadin ya baka. Kafin da nake so in ce a nan shine, Bayan musulunci, mutum na musulmi, akwai wani abu da lalle sai wani ya bashi? To in haka ne, waye baka sallah? Waye baka azumi da kake yin sa? Da Allah, waye baka? Da haka ku gane cewa duk abin da yake karanta musulunci ne, sai dai mutum ya karantar da kai in baka sani ba. Amma ya ce wai shi ya baka, ya buga ƙirji, ni bawa ne, ko kuma a'a, duk wanda ya yarda na bashi, kai awa, kai awa. Ya za a yi abin da ba naka baka ba wani? Shin musuluncin nan nawaye? Da Allah, addini nawaye? Inna ad-dina inda Allah al-islam, ko ba haka Allah ya ce ba? Addini a gurin Allah shine musulunci. Gashi addinin da Allah ne. To sai wani ya ɗauko wani abu daga cikin addinin kuma ya ce wai sai an baka, in ma kai yi ba a baka ba lada, in jiwa? In jiwa? A ina aka gani? Wannan kuskure ne. Mutum ya tsaya ya ce wai shi muƙaddami ne, muƙaddami. Da haka muƙaddami ne shi, yanzu zai iya ba duk wanda ya yi jirgi zai ba shi. Haba malam, inda istighfari ne, ga yana annabi ya karantar, Allah ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Yursilis samaa.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Wa yumdidukum bi amwalin.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Ma lakum la tarjun.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
To shikenan, idan istighfari ne, duk duniyar nan ba wanda ya sai ce wai sai ya baka, dan ba nashi ba ne. Gashi nan Allah ya ce ta hanyar kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Annabi Nuhu yayi wata mutanansa wa'azi, yayi gargaɗi, har ya kai shi musu, to ni dai abin da nake ba ku shawara, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran, ku je ku roki gafara Ubangijinku, Ubangijinku ma abuci gafara ne. Kaga gafaran sigatul mufa'ala, ay kasirul maghfira, Allah mai yawan gafara ne. Yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai zuba muku ruwa sama ta yi muku ruwa ruwa. Wa yumdidukum bi amwalin, zai muku daɗin bai samun baiwa ta dukiya. Wa banina, zai muku daɗin baiwa ta samun yaya. Wa yaj'al lakum jannati, sanya muku gonaki da za ku noma, wato ku fa'idantu. Wa yaj'al lakum anhara, ya sa muku mare bari da za ku shayar da gonakin da su. To Allah ya ce a nemi gafara, kai ka ce sai ka ba mutum sannan in yayi hisab lada, baka bata ba. To haka wannan misali da nika maka, duk ayyukan musulunci ba a jira a ce wani sai ya ba wani. Kai awa, kai aka saukawa ya lil ajab, ta za a yi abin da ba naka ba ka ce wai kai kane ka ne, ka ce wai sai ka ba su, ka bawa. Wannan ba gaskiya ba ne. Kai dai ka karantar, ka wazantar, fa zakkir in nafa'ati dhikra. Ko ba shikenan ba? Yanzu kawai yanzu wa'azin nan sai in ce da ku, yanzu kuna zaune nan kuna saurare na, ce to wa'azin nan duk abin da na faɗa na ba ku, kaya na ne. Ba saƙon Allah nake isar muku ba. In ka ji saƙon Allah, kai riƙe saƙon Allah, kai aiki da shi, wa zai baka sakayya ba Allah ba? Dama wannan ai magana ce ta shashi faɗi, molanka ne. Mutum ya ce wai shi ga wani sharaɗi, in ka yadda ka cika shi, duk inda yake, duk inda kake ya baka dariƙa. Magana ce ta mushrikan farko suka wadaka. Gashi yanzu muna karantawa. Gashi yanzu muna karantawa. Abinda suka faɗa a nan suka ce, islaku tariqatina, ku shiga ɗariƙanmu, ku bi.
Wa dakhilu fi dinina, ku shiga cikin addinin mu. Ko kuma in dariƙa ba wani addini ne mai zaman kansa ba jama'a, ya za a ce wai sai an ba mutum, sai an shiga? Ai wanda ba musulmi shine zai shigo musulunci ko? Kama kana musulmi a ce kuma sai ka shiga wani abu an baka, ya zama wani abu mai zaman kansa kenan. Allah ka fahimtar da mu. Suka ce ku bi tafarkin mu, ku shiga addinin mu, wallahi mil khatayakum, domin mu ɗauke muku laifukan ku. Ai in kana ittiba'u sabilana khati'atan, in har bibiyar hanyar mu da muka ce ku biya zama kuskure a gobe, to akhazuna biha, wanda za a kama ku da laifi in kuka bi, indal ba'si, a gurin kiyama in an je, wan nushuru, da wurin tashin kiyama. To kamata quluna, kamar da ku kuke faɗa ce akwai kiyama akwai hisabi, to in kun bi tafarkin mu, in ma akwai yiwuwar haka, to fa ku sani idan mun je can, fa natahammalu dalika ankum, za mu ɗauke wannan daga gare ku. Don haka wato akhazu bihi dunakum, mu za a kama mu da laihi ba ku ba, da haka ku bi kawai. Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum, su ba su zama wa'ina za su ɗauke laifukan wa'inda suke ruɗa ba, min shay'in, cikin komai ba za su iya ba. Ai wa ma hum bihamilina shay'an, ba su zama wa'ina za su ɗauke komai ba dangane da haka, min al-khati'a, na kurakurai, allati iltazamu biha, wacce suka zubtu da ita, wa damanu lahum hamalaha, suka lamunce musu wai za su ɗauka. Wallahi lamun tabbanza ce. Dole ya ce zai baka lahira, zai baka lahira, ina maimaitawa ce baka duniya ka dan lasa. Duk wanda maka alƙawarin lahira cewa zai taimaka, in yaje zai baka, zai shigar da kai aljanna, ko zai sa a shigar da kai aljanna, don Allah ka roke shi ya fara baka duniya kai ma ka dan more, ka gani in zai iya. Shi kansa ba bukatu ga a duniyan ba. Haka kawai mutum zai ci da ku wai ai wai ya muku alƙawarin aljanna, ya muku alƙawarin lahira. Ga duniya kana cikin bukatu, bai iya ɗauke ba, bai iya baka ba, bai iya kare maka wahalhalun duniya ba. Bayan cewa duk wanda zaka amfanar da shi a matsayinka na ɗan adam, ordinary ɗan adam a nan duniya ne, wallahi in aka bar nan duniya ba wanda zai iya kara ma wani abu ko miskala zarra, ko iyayenka ne a duniya. In duk duniyar nan iyayenka suka fi ka, wallahi ba ka iya taimaka musu. Allah ya ce wa yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه
wa sahibatihi
وصاحبته وبنيه.
To ya za a yi?
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
To da Allah ji, dan Allah mu ji wannan aya. Allah ya ce wa yafirru al-mar'u min akhihi, ranar da mutum yake guje wa dan uwansa, dan uwanka na jini, uwa ɗaya uba ɗaya, wallahi in ka ganci gudu kake wajen kai roƙe ka rage, ka bashi wani abu cikin aikin ka. Dan uwanka ba wanda a nan duniya za ka iya faɗa ka mutu a kai ne, amma wallahi Allah ya shira tashin kiyama ba in ka gansa wallahi gudu za ka yi. Wa ummihi wa abihi, in mutum ya ga mamansa ko babansa, wallahi Allah ya ce gudu yake yi, kar su roƙe shi wani abu. Ba a tsaya nan ba, wa sahibatihi wa banihi, in mutum ya ga matarsa a ran nan gudu yake kada ta roƙai. Ka ku sannan a duniya ko dai ta roƙe ka ce wane ko kai mata na omu na sa gudu. Kama a lahira wallahi duk yadda ka zo da lada, wallahi ba ka san matarka ta kusa da kai ka ta roƙe ka. Allah ya ce kai har ƴaƴanka. Mutum baya iya ɗiban wani abu cikin aikin sa ya bai wa ɗansa, kaga ko yadda ɗan uba ke san ɗansa a duniya. Sai Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Kowane ɗan adam a ranar al'amarin gabansa ya ishe shi, kowa ta kai ta kai. Yanzu Allah ya gaya mana wannan magana, kai wani zo ya gaya mana cewa wai shi zai taimaka, zai ba da aljanna, ga makulli, bai yadda da kai kai awa. Haba jama'a. Shi Allah ya ce kowa na gudun Gudu yake wa ɗan uwansa da uwarsa da babansa da ɗansa da matarsa, kowa ta hita aishe shi. Sannan suka wani ya gaya maka wai in an je aishi zai saka aljanna, kuma ka yadda. Da Allah akwai hankali ciki. Jama'a, ku karanta Qur'ani. Wallahi babu abin da Qur'ani ya bari. Komai Qur'ani, in dai addini kake so kai, in dai addini kake so na Allah, wallahi sunnan manzo Allah da Qur'ani sun ishe. Sake kowa ka ba Allah, uban kowa hakimi ne, Allah shine sarki. Da ƴan uwa, lokaci an ce ya ja, annan za mu yi birki. Abin da muka faɗa muka faɗa bisa ga daidai, daidan daga Allah ne. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe wajen karantawa ko faɗa, Allah ta'ala ka yahi mana kuskuren, mahallin sai ya dokar haka. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.